الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, واشهد أن محمدا عبده ورسوله, وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 20 ga watan Jimadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 19 ga watan Mac shekara ta 2017. Wannan shine kasan na uku daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Al'amnul Fikri wa athar shari'atul islamiyya fi ta'azizihi, wallafan ma'ali Sheikh al-Ustaz Dr. Abdulrahman bin Abdulaziz As-Sudaisi, رئيس العام لشؤون المسجد الحرام ومسجد النبوي، إمام وخطيب المسجد الحرام. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda har yanzu muke tattaunawa a duniyar muƙaddima na wannan littafin, kusan tun daga sunan littafin har abin da wannan shahararre fitacce nagartaccen limami ya fara zayyana mana dangane da abin da ya shafi al'amnul fikri da ƙoƙarin da irin waɗannan malamai na Allah, ulama'ur rabbani, suke ƙoƙarin ɗauke jama'a daga bautan bature da tunanin bature da zara ido da firgitarwa irin na bature, su kai ka zuwa ga fahimta da ganewa da tunani wanda aka tsatsafo shi daga matata nagartacce na alkitabu sunna. Don an waye gari a yau, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, shugabanninmu da waɗanda ake shugabanta, mafi aksarin abin da mutane suke yunƙura su yi bai ɗara daga darajan bin abin da bature yake so ba. Kuma wannan ɓata ne. An waye gari ba mu da tunani sai nasu. An yaƙi tunaninmu, mun yadda sun fi kowa ƙarfin tattalin arziki, sun fi kowa ƙarfin soja, sun fi kowa da barbaru da wayewa da saiti da tsari da sanin ya kamata. Duk waɗannan abubuwa an riga an lalata tunanin kan haka. Har ma da za su zo da abin da yake tsantsan cutarwa ne, ɗan adam sai ya karɓa ya iya ajina Allah. Misali, bature ne ya zo mana da magana akan dakatar da shayar da 'ya'yanmu nonon iyayensu mata. A daidai wannan lokacin Ƙur'ani kuma ya ce walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Ga maganan Allah, ga maganan bature. Saboda bature ya yaƙi tunaninmu, aka waye gari mafi yawa suka jingine wannan shawara da wannan shiryarwa da umarni na Allah, suka kama shiririta, suka kama shirme, suka je suka yi abin da ya wahalar da su, babu wani fa'ida a cikin shi. Haka ne? Allah an yaƙi tunaninmu ne, domin mun aje a tibbin nabawi sai muka fahimci duk abin da bature ya kawo mun gama gamsuwa, mun amince da shi, ai mai bincike ne, ai mai ilimi ne, ai mai bin diddikin keke da keke ne. Har ma a yau za ga wanda tunanin shi lalace na cewa ai bature ya fi gaskiya, ya fi kaza, ya fi kaza. Ka je za ka ga musulunci sai dai ba musulmin, ka zo ƙasashen musulmi sai ka ga musulmi amma babu musulunci. Duk mai haifar da wannan? Gazuwar fikiri. Gazuwar fikiri shi ya haifar da wasu littattafai na bidiyoyi a cikinmu. Domin tattauna wannan, an waye gari kowa yanzu ya yi saranda, ya miƙa wuya kawai sai da turawan yamma suka yi da shi. Shi na ke son a yi audatul hamida, a dawo da al'umma zuwa ga turba, amma dawowa kuma abin yabo. Mun gano wannan da kyau ko? Da wannan muƙaddima, Allamatu Sudaisi ya ce wa min mahasini hazihi shari'a al-gharra, yana daga cikin abin da yake shine mafi kyau Na wannan shari'a namu mai haske. Mun gane shari'a ta da mahasin, ababe da yawa, wanda duk komi da ke cikin shari'ar Musulunci abu ne wanda yake hasan ne, husna ne. To yana daga cikin mahasin ɗinta annaha ja'at bi hifzil amn. Shari'a ta zo da matakai waɗanda za su tsare ma ɗan adam aminci da zaman lafiya na kowa da komi nashi. Idan aka waye gari aka ce kana zaune lafiya, babu tashin tashina na yaƙe-yaƙe, na rikicin ƙabilanci da sauransu, to amma kuma ba ka cikin kwanciyar hankali, mai amfanin wannan? To ba wanda ya zo da zaman lafiya fai da ɓoye illa addinin Musulunci. Kuma wannan al'amn, malam ya ce, lil afradi wal mujtami'at wal umam wal umma. An zo da wannan tsari a Musulunci na samar da aminci lil afrad, ɗaiɗakun jama'a. An zo da tsarin yadda matanka a matsayinta na matan aure za ta samu al'amn, aminci na gaba ɗaya. Matsayinka na mai gida, yaran gida, masu aikin gida, kaga wannan afradul umma kenan. Sannan mujtama ɗinku, society da kake rayuwa da su, unguwanku, gundumanku, ƙaramin hukumanku, shari'ar Musulunci ne ta zo da amincin da waɗannan za su iya zama ba tare da matsala ba, su rayu ba tare da cikas ba, babu abin da zai haifar musu da tashin tashina, ko da ko daidai da rikicin cefane. Musulunci zo da wannan da zai maganin wannan duka. Sannan umma, Musulunci ne zo da abin da zai zaunar da al'umman duniya lafiya. Amma kalli tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, tsari na zalunci, tsari na rashin kan gado, tsari na wauta, wanda duk mai hankali yana ganin abin da ake ba kyauta ba, kuma ba yi abin da ake ma bai ma dace ba. Shine misali, yau ana yaƙan wasu ƙasa don sun ci yankin wata ƙasa. Me yasa ba yaƙi Isra'ila ba? Jama'a, haka ne? Me yasa? Ana zargin ƙasan Iraki da mallakan makami mai guba ko makami mai linzami ko nukiliya a taƙaice. Amma yau Koriya tana cewa tana da shi, amma tana gwadawa. An yaƙe ta? Eh, kaga babu amnul am wal mujtama wal umam. Al'umman duniya na cikin hadari. Yau ga ƙasan Iran, har masana'antar ƙera nukiliyar nata ma ana nunawa, amma ba wanda ya ɗaga mata kara. Me yasa? Sanin asali ne. Da Shi'a da Yahudanci da abu ɗaya ne. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Amma yau da wata ƙasa za ta yi yunƙuro da ce kaza, sai a ce aje a daren mata, sai an murƙushe ta. Za ga sun tashi pap kamar gaske, amma kuma sai ka je su. Me kai yau a ce jiragen sojojin taron dangi kullum suna lugudan wuta a Syria? Irin abin da Bashar al-Assad yake yi exactly shi yake a ƙasan Isra'ila. Me yasa ba za a daren musu da wannan hare-hare ba? An ce ana take haƙƙin bil'adama, ana kaza, duk ana yi a wajen. Abin da ke faruwa a Sudan ta Kudu, me yasa ba a yi ba? Jama'a, mun gane? Sanda ƙasan ke cikin yunwa, sannan ne shugabannin ƙasan idan sun samu kuɗin da suke samu daga man fetur kuma makamai suke siyowa don su yaƙi. A sanda al'umma suke cikin yunwa, duk wannan ba a ɗauki matakin magance shi ba. Don me? Na farko, domin Afirka ne. Na biyu kuma, 'yan uwansu ne Kiristoci. An gano wannan da kyau ko? To in ba Musulunci ba, babu wanda zai iya zuwa da abin da zai amintar da al'umma gaba ɗaya. Kai jama'a, barin ture muku ko ina ma mu dawo gida Najeriya. Wallahi abin da ba a son mu faɗa za mu faɗa, sai dai a haƙura a ji haka nan dole. Wallahi kun ga shugabancin ƙasar nan, in ba musulmi ba, ba wanda zai iya adalci. Me yasa? Duk wanda ya hau yana da ƙabilancin yankin shi, yana da ƙabilancin yaren shi, yana da ƙabilancin kaza. Haka ne? Wanda bai da wannan musulmi ne kawai. Me yasa musulmi bai da wannan?
Saboda yana da tsoron Allah, Allah zai tambaye shi. An fahimci wannan da kyau ko? Lokacin da aka yi gwamna wanda ba musulmi ba jihar Kaduna, ai duk abin da ba ku zato kun gani ai. Ballantana wanda kuke zaton kun gan shi an maku shi cikakke. Addinin shi dame shi, al'umman shi dame shi, adalci ga kowane yanki, ba abin da ya dame shi da wannan. Kowa ya san wannan kuma kowa ya gani. Amma a waye gari har yau mutum ya kasa gane Islam shine ya zo da abin da yake zaman lafiya da kwanciyar hankali naka 100%. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Malai ce fal'am murtabatun irtibatan wathiqa bil iman bi hadhihi shari'a. Kun ga zaman lafiya da kwanciyar hankali na kowane ɓangare, to yana da a kulle yake, a cure yake, yana da alaƙa mai ƙarfi da imani. Mun gano wannan da kyau ko? In kana da imani, a wani kila imanin shi na bautan gunki ne, kila wani imanin shi na a'a, imani bi hazihi shari'a, aka yi imani ne da tsantsan abin da wannan shari'a ta zo da shi. In ka da wannan imanin, to Allah zai samu maka da aminci a komi. In ka kiyaye dokokin Allah, har sata ba za ka yi ba, ƙarya ba za ka yi ba, saba alkawari, cin amana, yaudara, ha'inci, duk wannan abu ba za ka yi ba. Zaman lafiya da alaka da imani ne. Duk sanda jama'a suka rasa imani, ba ta yanda za su zauna lafiya. Ya kamata ku san wannan. Shi yasa matakin farko na zaunar da al'umma lafiya shine a tabbatar da addini ana ma Allah ne kadai. Shi yasa ya ce la'ilafi quraishin ilafihim rihlata shita'i was-sayf, sai ce falyabudu rabba hazal bait. Inda za a bauta wa rabba hazal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kaji ko? In dai za a bauta ma Allah, za a samu yaukakan tattalin arziki, za a ci abinci ba matsala, za a rayu ba matsala, sannan zai amintar da al'umma daga me? Daga tsoro. Shi sa wannan a cikin Alkur'ani Allah ya ce allazina amanu, kaga waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum, ba su cuɗa imaninsu bi zulmin ai bi shirkin, ula'ika lahumul amn, wannan suna cikin wani irin nagartaccen aminci, wahum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Wallahi in akwai mushriki ƙwaya ɗaya a cikin ku, kun gama zaman lafiya. Ko da za ku ga babu bige-bigen bama bamai da harbe-harben bindigogi da sare-saren makamai na gargajiya, wallahi ba za ku taɓa samun kwanciyar hankali ba. Kullum kuna cikin matsala, zaman ɗar-ɗar-ɗar-ɗar. Dole sai an hana shirka, dole sai an hana bida'a, sannan wallahi za a zauna lafiya. Mun gane? Yanzu ka je ƙasan Saudiya, duk hayaniyan da ake a duniya, in ka shiga ƙasan sai ka kai inda ka san an yanke ka daga wata irin duniya ne, ka shiga wata sabuwar duniya. Me yasa? Ba a shirka da bid'a a ƙasan. Kowa na cikin aminci, miliyoyin jama'a su shiga, al'adunsu mabambanta, suna da yare daban-daban, suna da kaza, abubuwa dai sun sha bamban, mutanen duniyan yanki ko ina a taru, amma ba za ka taɓa jin daidai da cacan baki ba. Me yasa? Tauhidi. Wallahi duk ƙasan da aka tsara wannan, wallahi za ga an zauna lafiya. Ko zagi ba za ka ji ba, ɗaga murya ba za ka ji ba, abin da zai firgita ka ba za ka ji ba. Saboda me? Saboda tauhidi. Wallahi in duk duniya za a rikici, wallahi ba za a rikici a Saudiya ba. Me yasa? Sun tsare ma Allah tauhidi. Shi yasa ko mu kullum a cikin tafiyanmu shine mu tabbatar da duk wanda muke tare muke alaƙa da shi baya shirka, baya bida'a. Allah za mu samu amn. An gano wannan da kyau ko? Da jama'a kun ji matakin farko. Shugabanni sun jahilci wannan ne, Yasa a lokacin da za a yi masu wa'azi a kan su adalci, wa idan suka taimaka ma tafiyan Ahlus Sunna, sai su ɗibi irin wannan taimakon sai su ba 'yan bida'a. Ai kun haifar da fitina ku da kanku. Ba a taimakon ɗan bida'a. Annabi ya ce laysa minna man awa muhdisan. Duk wanda ya tallafa ma ɗan bida'a bai tare da mu. Ɗan bida'a a matsayinka na shugaba, ko cewa ya zai ganka, ka ce sai ya tuba ya bar bida'a. Duk inda aka san da wani mushriki, wani ɗan tsubbu, wani boka, wani matsafi, wani ɗan bori, wallahi sai an kawo da waɗannan. Duk inda aka san ana tsokanan Allah da wani aiki mara kyau, wallahi sai an hana shi. In ko ba haka ba, lahumul amnu da aka ce wallahi ba za a samu ba. Wahum muhtadun, wallahi sai da su ga wajen mutanen wasu gari sun shirya, amma ba su ba. Jama'a, kun gane akwai matsala a ƙasar nan? Kun fahimci akwai matsala a duniya? Allah ya kyauta. Kuma ba al'umman da za su fidda ƙasan nan cikin matsalan da suke ciki illa al'umma Ahlus Sunna. Ahlus Sunna wal Jama'a su kaɗai za su yi wannan aikin. Ma wallahi in ba su ba, ba wanda zai yi wannan aikin. Sannan musulmi ne kaɗai in sun gyara imaninsu, wallahi za su iya fitar da duniya cikin abin da ke ciki. Nan da shekara 50, wata ƙungiya mai ƙididdiga suna cewa za a waye gari musulmi za su fi yawa, addinin Musulunci zai fi karɓuwa a duk duniya gaba ɗaya. To amma wasu irin musulmi? Irin musulmin da Amerika take son ta samar, wanda ake masa tafsiri da tafsiri irin na Bush, ko wasu irin musulmi? Allah ya kyauta. Wamin ahammi anwa'il amn, yana daga cikin mafi mahimmanci na nau'o'in aminci da al'umma za su samu su rayu cikin aminci su mutu cikin aminci, shine al'amnul fikiri. Ka samu aminci da tsaro a duniyan tunaninka. Zama kana iya tunani mai kyau, ka da nazari mai kyau. Wallahi in ka samu 'yan Najeriya waɗanda kake ganin sun fi kowa tauhidi da kirki, ka tambaye su, wai da Allah mai tunaninka? Zai ce me zai samu ya kai mai iyalan shi. Haka ne? Tunaninmu ya koma kaɗai me za mu ci. An riga an kai mu an baro mu, an yaƙi tunaninmu. Tunaninmu ya zama iri ɗaya da tunanin Kirista. Domin Kirista kullum addu'an shi Allah ya bashi abin da zai ci na safiyan gobe. Haka ne? Daily food, daily bread, shi kenan abin da yake nema kullum. Duk wata addu'a da zaka ji Kirista ya ta karkare, ya cire hula, ya rufe ido, yana kaɗa kai da ƙafa, yana zambarwa, iyakanta kenan abinci yake nema. Haka ne? Yanzu tunaninmu ya koma haka. Abinci ne matsalanmu. Kuma wannan shine yaƙin farko da nasara suka yi nasara a kanmu. Allah ya kyauta. Bal huwa lubbul amni wa rakizatihi. Kun ga a gyara tunaninka? To wannan shine zuciyar zaman lafiya, ka samu aminci, kuma nan ne santar duk abin da daga nan ne za a gina. Ai annabi da ya zo Maka ya same su a cikin ɗimuwa da fagamniyan da suke ciki, abin farko da ya fara yi shine fara tabbatar da me? Amnul fikiri. Ai da tunani annabi ya cire masu bautan gunki, ya kai su bautan wa? Bautan Allah. Kun gano wannan? In ya kalli ayoyi guda biyar na farkon wahayi, za ga abin da suke ciki kenan. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Yi karatu da sunan Ubangijinka wanda shi ya halitta. Yanzu kaga an ɗauke su daga wani abu zuwa wani abu. A'a, kuma ba gaskiya ne, Lata da Uzzan nan fa ba fa su suka yi halitta ba. Bismi rabbika, kai karatu, an ɗauko su su karanta wannan abin. Ubangijin da ya saukar da wannan littafin ya aiko wannan nagartaccen mutumin, to shine wanda ya halitta. Khalaqal insana min alaq, wanda ya halicci ɗan adam daga gudan jini. Kaga an koma ilimin kimiyya kenan. A lokacin da ba a haifi uwar bature Da ta gano cewa maniyyi in ya kai wani adadi yana kaza ba. Ƙur'ani wahayin farko aka gaya ma annabi yadda asalin halittar ɗan adam yake. Wanda ya halittar nan ya gaya maka yanda ya. Mun gano wannan da kyau? Ya halicci ɗan adam min alaq, gudan jini. Khalaqal insan min alaq. Kuma Allah ya mai kaza, Allah ya mai kaza, Allah ya mai kaza. Daga lokacin sai aka ɗauki tunaninsu gaba ɗaya daga bautan wani Allah sai aka yi cikin bautan wa? Wannan ya sa duk zalunci da duka da fitintinin da aka yi masa a Makka suka iya jurewa, saboda an gyara tunaninsu. Amma yanzu ko siyasa mutum zai yi, aka ya ce a shi dai abin da kawai zai samu shi ne ke ma. Mu samu wani abu, mu samu kuɗi, mu samu suna, mu samu mukamai. An koma tunaninmu tunanin dabbobin dawa. Kawai ya za su ci abinci. In ga dabba tana yawo, mai cin ciyawa abinci take nema, mai cin nama abinci take nema. Haka aka mai da mu har za a komo abincin sai wanda bature zai ci. Mu zama duk abin da za mu yi mun zama bayansu. Yau an waye gari 'yan arewa da Allah yake son ku kuma ya sa za ku yi addinin shi, sai ba ku ƙasa mai kyau da za ku iya riƙe duk duniya. Duniya Allah ya ƙaddar za su koma an ɓata tunaninsu, abinci suke nema. To kuna da yadda za ku noma abincin, sai kuka ƙi. Me yasa ku kasa gane noman nan shine darajanku? Shine an yaƙi tunaninmu. An gane? Mun zama cima zaune. Wannan ya haifar da halin da muke ciki a yau. Me yasa muka koma baya? A cikinmu akwai masu shirka. Allah ya kyauta. Mala yake cewa li'annal umam wal amjad wal hadarat innama tuqasu bi uquli abna'iha wa afkarihim. Malam Sudais ya ce li'annal umam, kun ga al'ummomi na duniya, wal amjad, da kuma wani daraja da martaba da al'umma za ta samu a cikin 'yan uwanta al'umma, wal hadarat, da kuma wayewa da birnantaka da za ta zama a riƙa kwatance ana koyi da ita, inna ma tuqasu bi uquli abna'iha, ana kiyasanta ne da irin zurfin tunani da hangen nesa na 'ya'yan wannan al'umma, wa afkarihim, da irin yadda suke da fikar mai kyau, tunani. In mutum ya da kyakkyawan tunani, to ko maganan da zai faɗa da aikin da zai zaga yana zuwa da tsari. Yasa Qur'ani ya ce afala yatadabbaruna alquran? Har mawaƙi ce zinal qawla in hawalta mada'a Muhammad. Ko yaban annabi za ka yi, magana da ka faɗi ka auna. Ka auna da me? Da hankalinka. Ka auna da me? Iliminka. Ka auna da me? Tunaninka. Duk abin da za mu yi auna shi da ma'aunin tunani mai kyau. To in tunanin mai kyau ne, to zai ba tunani mai kyau. Kamar yadda muka ba da misali, in ba ka da lafiya, in ka sa zuma a baki, ɗaci za ka ci. Zuman ne ke da ɗaci ko bakinka ne ke da matsala? Kun gane? To idan tunanin na da matsala, duk abin da ya zo mashi da matsala zai kalle shi. Shi zan kana da matsala, za a zo maka da alheri 100%, za ka kalle shi da makalla na me? Na sharri. Allah ya kyauta. Mala yake cewa la bi ajsadihim wa qawalibihim. Ba wai ana auna ci gaban jama'a ne da irin jikinsu ba. Ga sunan huka huka, to ko kowa za a yi da ku ce kun fi kowa ƙarfi? Ba harka ne na faɗa ba. Sannan kuma ba ana kallon suwaye iyayenku, suwa ne kun mallaki dukiya, kun mallaki kaza. Za ga an ce wane mai kuɗi ne amma taɓo shari ne, wane mai kaza ne amma su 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 ne. Ba wannan ne ake auna al'umma ba. Tashi magana ce muna da yawa, yawan shirme, ba ku iya tsari, ba ku iya tunani mai kyau. Yanzu kamata yadda muke da yawa mu musulmi a ƙasan nan, zuwa yanzu mun tsaya mun yi tunani, mun tsara shekara ta 2019 musulmi da musulmi za su yi mana takara, ko ba kafiri, wallahi za mu ci zaɓe. Kamata ya mun fara tunani yau a jihar Kaduna shekara ta 2019 musulmi da musulmi za su yi mana takara. Amma za mu ɗauki mukamin kwamishina mu ba da a kudanci, sai mu ɗibo musulmi mu ba su.
Kafirai kuma sun ce ba ba su mukami ba, mu ce ku musulunta, mu nuna masa kyawun ɗabi'u. Wallahi za mu iya. So nawa ne in ka kwaso mutanen gaba ɗaya ka jibge su a cikin ƙwaryen ganuwan Zariya, za su ɓace. Amma saboda an yaƙi tunaninmu, har mun yadda muna harka 50-50 da su a jiha. Saboda an yaƙi tunaninmu, ba mu san me muke yi ba. Har a waye gari a wani yanayi har nasu danne abubuwan da yake naku ne. Saboda an yaƙi tunaninmu, wasu mu sun zama fasikai mazinata, wasu fasikai mashaya, wasu fasikai macuta, wasu fasikai marasa gaskiya. Ga abubuwa iri-iri da za a ɓullo mana a canza mu daga yadda muke, a ɗauki haƙƙinmu a ba maƙiyanmu. Haka ake ko ba haka ake ba? Fikar ne aka yaƙa. Kuma ana fara wannan ne tun lokacin da aka fara koya ma yaro karatu tun daga nursery har zuwa ya fita jami'a. Dare ɗaya malamin shi kawai zai zo ne, bayan ya rena malamin ma, yana ganin malamin ƙidahumi ba gida ce. Namun da ake fara cire masu kenan. Ɗan boko yana ganin ya kai matsayin da shi fa ya fi kowa, ya rena kowa, bai ganin mutuncin kowa. Ba sa mai wannan tunanin ba har sai da aka ɗauke mai tunanin musulunci. Wannan shine dalili. Ba 'yan boko a Saudiya ne, amma suwaye masu faɗa aji? Malamansu. Duk abin da aka tsara a gwamnatance, wala sai an kawo malaman sun duba. In yi karo da musulunci ko, za a watsar da shi ne ko sunan shi maganan banza. Saboda sun yadda masu kyakkyawan tunani, tunanin da yake da am, su ne ulama. Mun gano wannan da kyau ko? Shi sama Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Fa'iza, mala ce, fa'iza itma'anna nas ila ma indahum min usul wa thawabit. Idan mutane suka samu natsuwa ga abin da yake wajensu na tsatsansu da kuma abin da suke gani shine matabbatansu, wa amanu ala ma ladayhim min qayyim, suka aminta da abin da ke tattare da su wanda yake tsare da rayuwarsu, wa muthalin wa mabadi', da irin abin da yake na asalin yadda suke, to faqad tahaqqaqa lahum al-amn, sun samu aminci. Yanzu ba mu buƙatan sutura na bature, ba mu buƙatan magana irin na bature, ba mu buƙatan harka irin nashi. Mabadi ɗinmu, abin da muka fara da shi. Bature fa ya zo ƙasan na ya same mu da sarauta, haka ne? Ya zo ƙasan na ya same mu da tsarin rubutu da makarantu da karantarwa, ya same mu da tsari na alƙalanci, ya same mu da tsarin gudanar da gwamnati, ya same mu da komi. Shine malam ya ce idan al'umma suka yadda da nasa tsarin mai kyau ne kuma wanda yake da asali a bisa karantarwar Islama, to malam ya ce tabbas aminci ya tabbata fi asma suwarihi, a maɗaukakin suran shi, wa ajla ma'anihi, kuma ya kai matuƙa wajen tabbatar da haƙiƙanin ma'anan aminci. Amma namu ne muka ce gidadanci ne, sai muka ɗauki me nasu. Yanzu da a nan wajen za a ce an gayyaci malamin nan zai je Turai, Allah Allah yake ji yawon nemo coat. An yaƙi tunanin shi. Inda kake halin nake cike ta ba haka. Yanzu ka da wannan rigan ita kaɗai na mallaka ko, in gwamna ya gayyace ni ya ce na son gani na, sai in tafi haka. Ina ji aka ce a'a, baka san za a gana da gwamna bane, baka zo da babbar riga ba, sai ka ce baka da shi kuma bai aiko maka ba. Kun gano wannan da kyau ko? Sai ka je gan shi a yadda kake. Amma sai ka je ka ci bashi, kana sa ran in ka je zai sa maka kuɗin mota da na sallama, sai ka je ka yi rashin sa'a, ashe marowaci ne. Kun gano wannan? Sai ya hana ka, shikenan ka shiga matsala. Saboda an yaƙi tunaninka ta hanyar saka maka kwaɗayi da san abin da ba naka ba. Jama'a, kun gano wannan da kyau ko? Ai in muka samu kaza, ai in muka yi kaza. Duk wannan shine yanzu tunanin 'yan Najeriya. An ɓata tunaninku, kun manta da Allah, kun manta da tsarin Allah, kun manta da Allah ke yi, ba waɗannan mashirmantan ba. Kun gane? Shine sai ma da ce fa'iza wa idza talawwathat afkaruhum, amma idan aka lalata tunanin 'yan ƙasa, al'umma, bimabadi, tun daga asali suka ɗauka iyayensu da kakanninsu tsarin rayuwa na addini da suka ɗauka Wannan ƙauyenci ne, wannan gidadanci ne, wannan ba birnanci ba ne. Suka ɗauka wannan shirme ne. Aka waye gari an zo masu da wafida, baƙuwar tunani, wa afkarin dakhila, aka zo masu da wasu irin tunani 'yan ƙasan waje, wasa kafatin mustaurida, aka yi smuggling ɗin abin da ake ce ma wai wayewa da birnantaka da ci gaba, suka amshi wannan. Faƙada jasal khawfa khilala diyarihim, wallahi sun koro tsoro cikin ƙasansu, a tsakankanin gidajensu, da sa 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 sa, ɗaki ɗaki, shimfiɗa shimfiɗa, gado gado. Kun gayyaci fitina cikinku. Da a ƙasan nan mun san fashi da makami ne? Sai dai mu ji an ce a Amerika an yi fashi da makami. Mutum ya ta mamaki an ji an fasa banki, an nuna mu wani bindiga, an kwaci kaya. Kai ta mamaki wai an yi garkuwa da mutane. Jama'a, ba a rediyo muke ji a BBC ba? Mai ta mamaki wai akwai wasu, an ce bom ya tashi, kai ta tunani me bom, me karan bom. Yau an waye gari an yaƙi afkar ɗinmu, an shigo mana da waɗannan abubuwa. Ba wanda bai taɓa jin ƙaran bom ba a nan, in baka ji ba wasu sun ji maka. Haka ne? An yaƙi tunaninmu. Mun yadda an zo mana da abin da yake da hil a cikinmu. Namun mun raina, mun ce ba mu iya ba. Jama'a, mun gane wannan? Zalikal khawful ma'anawi. Amma wannan tsoro ne na ma'ana ba. Ba za ga tsoron ba sai ka ce muna cikin aminci, amma ƙarya ne, a tsorace yake. Yanzu duk shugabanninku na ƙasashe tsoron Turawa suke ji. Bature ne zai ce kakkai sata, amma an ka sata ka kawo mashi, to wannan ba sunan shi sata ba. In kai mai rashin kunya, ya ce kai ɓarawo ne. In kaga an kawo mutum an kai shi kotun duniya, to ya ɓata da bature ne. Amma in suna shirin da bature, ba abin da za a yi mashi. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Allazi yuhaddidu kayanihim, wanda wannan tsoron shi ke tsorata kasantuwanku da 'yan uwanku. Yanzu ɗan uwanka kake ƙin ka zauna da shi, ku fahimci juna, ku yi mu'amala mai kyau, kana nan kana mai mummunan tunani, akwai mugun abin da yake shirya maka. Yanzu ko labarin shanun nan guda uku da aka bayar, fari da ja da baki, zaki da ya zo yana son ya cinye su, da me ya amfani? Eh, tunaninsu ne. To mu ɗauka mu ne shanun, mu ɗauka zakin da ke neman cinye mu shine wa? Shine bature. Wallahi malam, duk ya cinye mu. Wa yaqdi ala qawimati baqa'ihim, zai waye gari tabbatuwan mawanzanku, Allah sai ya gama da ita. Ku wanzu a duniya da tsarinku da zamantakewanku da mutuncinku da nagartan iyalanku, wallahi sai ya gama da ita. A waye gari 'ya'yanku ne ke faɗa da ku. Yanzu bature da sai ya je ƙasar Larabawa ya yaƙi, yanzu sai ya yaƙi tunaninsu. Yanzu Balarabe ne ke kashe Balarabe, musulmi ne ke kashe musulmi. Haka yanzu da sai dai haɗa mu rikici da Katafawa ko da Sayawa, ko haɗa mu da faɗa da mutanen Berom, a haɗa Tibi da Tibabe da Fulani wa Jukun. Haka ne. Amma yanzu gaba ɗaya sun gane ba haka ba ne. Yanzu an yaƙi afkar ɗinmu. Yanzu Babarbare ne zai ɗauki bindiga yana kashe Babarbare musulmi ɗan uwan shi, yana kashe musulmi Bahaushe ɗan uwan shi. Bafulatani ne da ake cewa Hausa Fulani ke ɗaukan bindiga yana harbe 'yan uwan shi Fulani musulmi, ya harbe 'yan uwan shi Hausawa musulmi, ya ƙona gonakinsu, su kuma je su kashe shanunsu, su ƙona rigagensu, su kaza, su kaza. Duk wannan fitinan da da muke zaune uwa ɗaya uba ɗaya babu ita, dare ɗaya aka shigo mana da ita. Me aka yaƙa namu? Tunaninmu ne, har da aka iya bayyana maka ɗan uwanka maƙiyinka ne kuma ka yadda. A yaƙi tunanin matanka a ce mijinta maƙiyinta ne, ta yadda. A yaƙi tunaninka a ce maka matanka maƙiyinka ne, ɗanka yadda kai maƙiyin shi ne. Tunaninmu ne, ba ma cikin amnu, muna cikin fitina. Hanya ne da ka saba bi ka je gona, ƙiri-ƙiri kana tsoro ka ba hanyar don kar matsala ya faru. Bayanin ma sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.